مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. يجوز النظر للحاجة. Wannan nukɗa za ta yi bayanin cewa idan akwai buƙata a iya duba abin da da ba a yadda a duba shi ba. Idan ba a manta ba, ana bayani ne akan cewa wato sallama, muhimmin dalilin da ya sa shari'a ta ce a yi ta saboda kada ido ya ga abin da ba a son ya gani. Amma mutumin da ya bar gidansa babu aure ko ya bar ɗakinsa babu labule, idan wani ya ga abin da ke ciki, to ba laifin wanda ya gani ba ne. To wannan magana da yake muna magana ne akan usulu, to ita ce za ta jage za har zuwa wasu abubuwa waɗanda ba ɗaki ba. Kamar misalin kowane ya sani, Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. To kaga a nan yaghuddu min absarihim ana magana ne a cewa mutum ya kame idansa ga barin ganin abin da Allah bai halitta ba. Kamar misalin ya ga wata mace wacce take ajnabiya. Abin da ake cewa ajnabiya, macen da idan ta ɗauro ta riginginto za ka iya aurenta, wannan ita ce ajnabiya. Hakanan baya halatta mutum ya ga al'aurar wani ko kuma al'aurar wata wacce take ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba. To amma yanzu idan misalin alasabilin misali, shari'a ta yi bayanin yadda za ka yi da mace. Idan ka ga mace kallo na farko, an ce an yafe maka. Amma al'adar shaidan da zuciya, kana ganin mace to shaidan sai sifanta maka wasu gurare a tare da ita. Baka lura ba da kaza nata ba, baka lura da Allah duba duba. To idan kai wannan duban, to a nan ne zunubi yake. Amma idan ya ce duba, ka ce an ki, Allah ya hana, kaza na ta ba gani ba, eh ban gani ba, ba na son gani, to shi kenan kaga an haɗu lafiya, an rabu lafiya. To amma da misalin mace za ta fito tsirara, kaga in ka ganta the same wannan abin shi za ka yi. Namiji da yake ba a yadda a ga al'aurarsa ba, to shi kenan idan ya fito tsirara, to kaga shi ma hukuncin mace shine hukuncin a kansa. Ma'ana ba za ka gan shi ba kuma ka sake maka masa kallo, wannan baya halatta. To wannan dai ala iya halin shine zai jage za zuwa akan wasu abubuwa waɗanda suka shafi aikin ido, abin da aka hana ko aka ce a yi. Saboda dama Allah tabaraka ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa'annan duk suna da wakilan Allah wanda yake suke aiki akan abin da suka yi. عن جابر رضي الله عنه أن أم سلمة استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في الحجامة، فأمر أبا طيبة أن يحجمها. قال: حسبت أنه كان أخا من الرضاعة أو غلاما لم يحتلم. An karɓo daga Sayyidi Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, anna Umma Salamata, wato Ummu Salamata, ista'azanatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ta nemi izini wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fil hijamati akan ƙaho. Ma'ana ta samu wata rashin lafiya wacce ta nemi a yi mata ƙaho. Fa amara Aba Tsaibata, sai ce da Abu Tsaibata, sai ba da umarni ga Abu Tsaibata an ya hajjumaha, ya yi mata ƙahon. Kala shi Jabiru ya ce, hasibtu, ina kyautar san annahu kana akhan min ar-rada'a, dan uwanta ne a wajen shayarwa, au gulaman, ko kuma a wani yaro ne lam yahtalim, bai Mafarki ba. To a nan abin da shi Jabiru yake ƙoƙarin ya gaya mana cewa a tsari ai na musulunci ba za ta yi mutumin da yake ba muharrami ba a ce ya ga ainihin wato ya sadu da wata mace har ya yi mata wani abu. To saboda haka yake ta ƙoƙarin nuna cewa ina zaton ɗan uwanta ne na wajen shayarwa, kaga ya zama to me muharramin ta kenan. Ko kuma a'a, wani yaro ne wanda yake bai yi mafarki ba, kankanan yaro ne. To nassin dai hadisin bai nuna wannan ba, kuma babu karo duk abin da ya faru a nan. Da za a ce ga mace ba ta da lafiya, amma babu macen da za ta duba ta likita sai namiji, to ya halatta namijin ya duba ta, kuma ko ina ne zai iya dubawa a tare da ita. Saboda me? Saboda ya ba ta magani. Wannan abin da ya tabbatar da haka shine nassin ka'ida ta usulu da suke cewa ad-daruratu tubihul mahdhurat. Abubuwan da aka ce kada a yi, idan lalura ta zo ta sa a yi, to sai a yi. To amma a nan bai kamata wannan maganar ta zamanto an yi ta an yi shiru ba, ba tare da an ja hankalinmu ba, mu Hausawa musulmi na arewacin Najeriya, waɗanda muke da rauni da kuma rashin kulawa game da sha'anin harkar ilimi. Ilimi ba yadda muka ɗauka haka yake ba. Abin da ake cewa ilimi shine sanin abin da baka sani ba. Abin da ake cewa ilimi shine ka san duk wani abin da kake buƙata a kansa. To wannan ilimi ne kuma mai amfani ne. Saboda muhimmancin ilimi, hatta abin da ba za ka buƙace shi ba, an nemi ka nemi saninsa. To amma munan saboda wata fahimta wacce ta taɓa arralowa daga baya ta gushe, to har yanzu ta ban mu cikin duhun kai. Abin da ya faru jama'a shine 'yan mulkin mallaka lokacin da suka zo nan Najeriya, suka zo saboda su shirya su mana mulkin mallaka, to sai suka zaci mu kamar sauran gurare ne. Sun je gurare sun same su ba su da addini, balantana al'ada, balantana kyakkyawan tsarin rayuwa. Da suka zo, saboda haka idan suka je a irin waɗannan gurare, sai su je wa mutane da zimmar cin riba biyu, ma'ana su shigar da su mishau kuma su koya masu ilimin da su suka fahimta. To da suka zo arewacin Najeriya, suka sa malamai masu koyar da ilimi, sai suka hada da malaman mishau. Saboda haka munan arewacin Najeriya muna da buraguzan malamai masana addinin Allah, muna da gangaren waɗanda ba su ƙirguwa masana littafin Allah. To wannan shi yasa da Bature ya zo da ilimin mishau, sai aka gane cewa wannan ba ilimi ba ne. Menene wannan? Boko ne. Ma'ana abin da ke boko shine wani abu mai kama da mutum amma ba mutum ba. A tsari na harshen Bahaushe, idan ka ji ya ce boko, to wani abu ne wanda riga ce da akan sawa kara, a sawa kara idan ana jin tsoron ɓannar biri. To idan aka sa, yana gani zai ce ai mai gonan ma yana nan. Kaga an yi masa boko biri. Wannan shine asalin kalmar Hausa, boko biri. Ma'ana ga abu kamar ilimi, to amma ba ilimi ba ne. Domin ka'idar ilimi ta amfanar da kai a duniyarka kuma ta amfanar da kai a lahirarka. To amma wannan ilimin da ake nunawa na mishau ba zai amfanar da mutum a lahirarsa ba. Idan aka koyi wannan karatun yadda aka zo da shi, sai dai mutum ya amfana a duniya, amma in ya je lahira ya ci kwakwa. To saboda haka Sai suka tashi tsaye wajen yaƙar wannan tsarin na koyar da wannan ilimin. To da 'yan mulkin mallaka suka yi nazari, sai suka ce kuskuren mu ne. Kuskuren da muka yi kuwa shine mun haɗa malaman propagation na addinin mishau haɗe da malamai na education waɗanda za su koyar da mutane ilimi. To abin da ke daidai shine mu raba malaman propagation na sha'anin yada addinin mishau su zauna gida, ba a buƙatar su a arewacin Najeriya, amma waɗannan malaman masu koyar da ilimi to su zo su ci gaba da koyar da mutane. To lokacin da waɗannan malaman masu koyar da ilimi kawai, babu addinin mishau, suka zo, sai malamai suka yi shiru, ba a ci gaba da a hana a yi karatu ba, wanda wannan shine asalin wato boko haramun. Wato ma'ana boko haramun, ma'ana idan dai za a koya maka boko a cakuɗa da addinin kiristan, to haramun ne ka koye shi. Amma idan za a koyar da kai ilimi tsaba, to wannan musulunci bai da suka a kansa. To wannan shine abin da ya faru. To tun daga lokacin har zuwa yau, ɗan arewacin Najeriya yana da tsantsani na ya koyi ilimin zamani. Babu wani ilimi wanda zaka ce babu shi a cikin Alkur'ani. Babu wani tunane wanda ya zo ya ce kada ka koyi wani ilimi, babu wannan. Duk abin da ka sani na ilimi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi an koye shi. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi an koye shi. Ala sabil misali, na taɓa tuna mana cewa Amru ɗan Kildata, at-tabibul arabiyyul mashhur, yana nan yana zuwa, an san yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya wa annabi wasu abubuwa da suka shafi magani, annabi kuma yana karɓa yana aiki da su. Saboda ni saboda idan ba mu manta ba, adalcin Allah da yake da shi, da ya shirya ya shimfiɗa shi tsakanin bayansa, ya daidaita dukkan wanda ya gayyata zuwa duniya wajen abin da yake da alaƙa da rayuwar duniya. Ma'ana a nan gurin shine da kafiri da musulmi, duk wanda Allah ya gayyace su a duniya suna buƙatar ilimi na lafiya, suna buƙatar ilimi na sanin yanayi, suna buƙatar ilimi na fusaha. Saboda haka ko musulmi ko kafiri, wanda duk ya iya ɗan uwansa bai iya ba, to fa zai je wajensa ya koya. Kuma idan muka duba, za mu ga cewa addinin musulunci bai taɓa cewa kai musulmi kada ka je wajen kafiri ka nemi magani ba. Ba a faɗi wannan ba. Saboda haka za ka ga cewa idan baka da lafiya, da ka ɗauki Panadol ka sha, da ka ɗauki wata aya in kana da ita ta kamu kai, the same, da ɗaya ne. Idan kana da aya wacce in aka kama kai zai daina ciwo, ko kuma ka ɗauki Panadol ka sha, duk ɗaya ne. Abinda da kai kake so ka ji baka jin ciwon kan nan. To wannan shine tsarin da ake da shi. Saboda haka mu arewacin Najeriya, har da yake muna barin ‘ya'yanmu suna koyon ilimin zamanin, amma har yanzu ba mu yadda ‘ya'yanmu mata su shiga harkar likita ba. Wannan ya kamata mu tashi tsaye. Magana fa ba za ta taɓa zama daidai da aiki ba. Kuma mutumin da ba ahalin fanni ba, ba daidai ba ne a bashi ya rinka magana a kan fanni, har ma a rinka dogara da abin da yake faɗa a kan fannin. Ina fata mu lura a nan. Za a ga cewa mutane da yawa waɗanda ba likitoci ba suna ɓata harkar likitanci. Ni nake ganin ya kamata a bar likitoci su faɗi abin da ke tsarin aikin likita. Idan ya tabbata daga waɗanda suka san abin, to idan akwai gyaran da za a yi ta kan abin da suka faɗa ingantacce, to sai a zo a yi gyara. Amma kawai romas magana ta maka hayaniya ta gari ta sa ba za mu bari 'ya'yanmu su je su koyi ilimin likita ba, to ni nake ganin wannan za mu ci gaba da cutuwa, kuma za mu ci gaba da samun matsala, za mu ci gaba da samun ɓacin rai. Amma dai addini da yake shi dirarre Kuma tabbataccen addini ne wanda babu wata matsala da za ta tinkari ɗan adam face musulunci ya warware masa ita. Saboda haka ya warware matsalar da muke ciki a yanzu ta cewa ba mu da likitoci mata isassu musulmai. To wannan tawayar muke, ba tawayar addinin mu bace. To idan ya zama haka kuwa, babu shakka dole mu haƙura, maza musulmai ko maza kafirai su ci gaba da duba matan mu idan aka je asibiti. Idan ba ma son wannan, sai mu bar 'ya'yanmu su koyi ilimin likita, ya zamanto a samu likitoci mata a cikin 'ya'yanmu musulmi domin nemi ai maganin wannan abin. In ba haka ba, to ba haka ba. To wannan shine abin da nake so in faɗakar da mu, saboda mu zabura, kada mu dangana wa addinin mu aibi, alhali aibi yana tare da mu. Na'am, to sai wane? عن أنس رضي الله عنه أن فاطمة أن عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى فاطمة بعبد قد وهبه لها، قال: وعلى فاطمة ثوب إذا قنعت به رأسها لم يبلغ رجليها، وإذا غطت به رجليها لم يبلغ رأسها. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما تلقى قال: إنه ليس عليك بأس، إنما هو أبوك وغلامك. رواهما أبو داود. An karɓo daga Sayyidi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce hakika maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya zai kewa Sayyidatina Fatima ƴarsa da wani bawa ya kawo mata, kad wahabahu laha, wanda ya bata shi. Kana sai ce wa ala Fatimatu, sai shi mai ba da hikaya, wato Sayyidi Anas, a yaron maza Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce to da muka shiga ni da Annabi, Fatima tana sanye da wasu kaya, idza qanna'at bihi ra'sa, idan ta sa harka ta lulluɓe kanta, lam yablugh rijlaiha, to ba zai rufe har kafafuwanta ba. Wa idza qaddat bihi rijlaiha, idan ta rufe wato kafafuwanta, lam yablugh ra'saha, to kuma ba za ta iya rufe kanta da shi ba. Ma'ana kayan dai wato kaya ne na zama gida. Falamma ra'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya ga yadda take ƙoƙarin kiciniyan ta rufe nan nan ya zame, ta rufe nan nan ya zame, matal ga abin da take fama da shi na wannan sama da kasa din, kada sai ce innahu laysa alayki, ai ba komai Fatima, kwantar da hankali ki, ba komai, ba komai. Inna ma huwa abuki, ai babanki ne ya shigo gurin ki, ba wani ajnabi ba, wa gulamuki, da kuma bawanki. To wannan kamar yadda ya gabata cewa wanda yake ajnabi ne to baya halatta a ce ya ga ainihin tsiraicin mace. Hakanan baya halatta a ce ya ga a ainihin wato a mace, ba ma sai tsiraicinta ba, kallanta ma baya halatta. To Allahumma sai dai idan yana matsayin muharrami ne ko kuma yana matsayin bawa. To a nan bawa ba muharrami ba ne, to amma saboda yana cikin waɗanda suke aiki ko ake ƙudda shi kuma ake da hannu a kansa, to shari'a a irin nata rangwame da kuma afuwa, abin da mutum ba zai iya ba a sauƙaƙa masa. Shi yasa shari'a ta ce to idan bawa ne babu laifi, ko kuma baiwa ita ma babu laifi, wato wannan ya iya gudana a tsakani. Ma'ana dai akwai rangwame na wato shi bawa zai iya ganin uwar gidan, uwar ɗakinsa, duk da yake cewa dai idan ta riginginto, kamar yadda nake faɗa, idan ta riginginto zai iya aurenta. To wannan shine. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وعنده ميمونة، فأقبل ابن أم مكتوم، وذلك بعد أن أمرنا بالحجاب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احتجبا منه. فقلنا: يا رسول الله، أليس أعمى لا يبصرنا؟
ولا يعرفنا، فقال: أفا عميوان أنتما ألستما تبصران؟ رواه أبو داود والترمذي بسند صحيح. An karɓo daga Sayyidatina Ummi Salamata, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce na kasance a wajen manzo Allah tsira da mis tabbata gare shi, wa indahu Maimunatu, Maimuna tana nan muna tare. Fa aqbala Ibnu Ummi Maktum, sai ji Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ta'u. Wa zalika ba'da an umirna bil hijab. Wannan ina gaya muku ne bayan an ce mu yi hijabi, wa qarna fi buyutikunna. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mis tabbata gare shi ya ce: ihtashiba minhu, ku koma ku yi sutura, ku koma ciki, koma ciki. Fa kullu, sai muka ce: ya Rasulullah, manzon Allah, alaysa ama, ba makaho ba ne Abdullahi ibn Umm Maktum? La yubsirna, ai baya ganin mu, wala ya'rifuna, kuma da bai san mu ba. Fa qala, sai ce: afa am yawani antuma? To idan shi makaho ne, kuma makafi ne, alastu ma tubsirani, ku ai kuna ganin sa. To saboda haka kaga mace dan cewa wannan makaho ne, to baya halatta ta kura masa ido, saboda mai idan shi baya ganin ta, ai ita tana ganin sa. Idan ba a samu fitina daga wajensa ba, ai a iya samun fitina daga wajenta. To wannan shine. عن أبي أسيد الأنصاري أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول للنساء: استأخرنا، فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق، عليكن بحافات الطريق. فكانت المرأة تلصق بالجدار حتى إن ثوبها ليتعلق بالجدار من لصوقها به. An karɓo daga Abi Usaidin Al'ansari, shi ya ji maza Allah tsira da mai tabbata gare shi yana cewa lin nisa'i, ga mata, ista'khirna, ku rinka wato baya baya idan kuna tafiya, ma'ana ku rinka zama gefe gefen hanya, kada ku rinka bin tsakiyar hanya. Laisa lakunna, baya halatta a wajenku, an tahaqquqna tariqa, ku kura wa hanya ido, baya halatta wannan. Alaikunna bi hafati tariqi, idan kuna tafiya to ku rinka bin gefen hanya. Fakanatul mar'atu, mace ta kasance, talsaqu bil jidari, tana ɗamfara da garun gefen hanya, hatta inna thawbaha, har ma ta kai wasu lokatai suturarta, la ya ta'allaqu bil jidari, yakan an wato makale da wani abu da yake tare da garun, min lisuqiha bi, saboda yawan wato bin gefe. To wannan ana magana ne akan wato yadda ya kamata mace mai tarbiyya ta kasance bayan ta sa sutura wacce take mutunta ta, suturar da take nuna cewa ita mai mutunci ce, suturar da ke nuna cewa ita ɗinnan ta samu tarbiyya ta mutunci. To kuma bayan wannan ta kaucewa wato hanyar duk da za ta baiwa a sharari dama ta yaga damarta. Domin duk wannan abu da shari'a take yi wa mace, kama tun daga ta sa kaya na cewa ita fa ba karuwa ba ce. Wannan ita magana balo-balo, ita ɗin nan da ta fito ba fa karuwa ba ce, ba wata mai ina da zina ba ce. Saboda haka ita ɗin nan lalura ce ta fito da ita. Saboda haka 'yar mutanen kirki ce, kuma ita ma mutumiyar kirki ce. Saboda haka duk wani mutumin banza ko wani ɗan banza ko a sharari ko wanda yake ai shararanci ne a gabansa, to fa ita ba irin tasu bace. Saboda haka za ta sa kaya wanda yake karanta wannan bayanin a tare da ita. Na biyu, ta koma gefe ta daɗa nuna cewa ba fa sha'awar fasikanci take ba, kuma ba talla take ba, kuma ita ba ta da arha. To kaga wannan duka kamar ɗaukar mataki ne ga barin fadawa a cikin wato ashararanci da kuma banzatar da kai.
To wannan nake zaton shine abin da mata ba sa ganewa, har ake yi wa waɗanda ba su fahimci addini ba farfaganda, ake cewa ai addini yana takura wa mace. Babu ko shakka abin da yake faruwa, rigima tsakanin musulmai na Faransa da ƙasar Faransa, abun a duba ne. A su rigimarsu ba wai akan hijabi ba ne, a'a, rigimar Faransa akan niƙabi ne. Niƙabi shine mace ta sa abu rif-rif yadda ƙwayar idan ta ma ba za ka gani ba, sai dai ta raga za ta rinka ganin mutum. To wannan a gaskiya situation na Turai ba zai dace da wannan ba, saboda me? Namiji zai iya shiga irin wannan shigar ya ɗauki makami ya je ya ta'adda a wani guri. Kuma wannan ba shi ne babban abin da ya sa musulunci ya ce mace ta suturta jikinsa ba. Amma idan ta yi hijabi kuma ya zamanto tana da kamewa, to ai babu yadda za a yi wani mutum ya arralo mata. Tunda kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, to ka san idan mace akwai shedanin ido daga idan wasu mata. To idan dai idan mace bai zama shedanin ido ba, to idan ta sa hijabi, to wannan ya isa ya kare ainihin wato mutuncinta, kuma ya isa ya nuna cewa ta bi umarnin Allah. To amma a ce sai ta sa niƙabi, to wannan malamai ba su yi ittifaki akan niƙabi wani abu ne lallai ilalla ba, amma hijabi wani abu ne lallai ilalla. Wannan na farko kenan. Na biyu, mata musamman 'yan mata, shaiɗan yana masu wani buru ɗau. Shi ɗan adam wato wasu lokatai za ga cewa abin da Allah ya bashi baya ganin kimarsa. To yanzu mace wacce take da kurciya, ai kaga wannan kurciyar tata akwai wani farin jinin da ya kai ya ita? Ina fata maganar ta fito a fili. Mace wacce take da kurciya babu wani abun farin jini a tare da ita irin cewa tana cikin shekarun kurciya. To idan haka ne kuwa, me zai sa su misalin 'yan mata, yaran turawa ko waɗanda suke ganin bature ne ya waye, ko da aiki suke yi, 70% na abin albashinsu akan kayan shafe-shafe ne. Ina fata mu duba, 70% akan kayan shafe-shafe ne. Wai ne wai ala dole sai sun zama yadda za su ja hankalin maza. Wannan rashin hankali ne, kuma an ci su da yaƙi algazawul fikiri, ma'ana yaƙi na tunane. Kasan yaƙi kala-kala ne, akwai yaƙi na agwabza, akwai kuma yaƙi na tunane, wanda da tunane ne wanda da yaƙi tunanen zai zo ya yaƙe ka. To a nan an yaƙi 'yan mata ko masu ƙananan shekaru wajen su zira kuɗaɗensu wajen siyan mayuka na cewa sai sun ya zama shine kamar sinadarin farin jini. Inda suna cikin natsuwarsu, babu farin jinin da ya kai waɗannan shekarun da suke ciki. To da dai su ne sai dai su nemi wani abun a wajen Allah, ba wannan ba. Kaga wato tamfar asarar kuɗi suke yi. Sannan macen da take ta riga ta yi shekaru, waɗannan mayukan mai da ake sa, ina san kamar haka nake suke jam'in mai ɗin ko mayuka ko, to ai hausance sai nake jin ta. Wato macen da ta riga ta yi shekaru, wannan mai ɗin da take zuba kuɗinta a kan saye ta shashafa, zai dawo mata da mutuncinta, zai dawo mata da farin jininta, zai dawo mata da ainihin yadda take da. To kaga wannan ma shi ma algazawul fikiri ne, ma'ana an yaƙe su, an ci su da yaƙi. Kana yawan tashi. An ci su da yaƙi. Saboda haka me ya kamata? Ya kamata a ce wannan abin da suke Rarrabawa ko kuma suke bayarwa, ba sa kashe shi a wannan area, ya zamanto wani abu ne za su kashe da shi. Ina fata mu lura da wannan. Na biyu, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi, masu ƙurciya mata ko wanda suke da ƙananan shekaru, za ga cewa an ci su da wani yaƙi. Kamar yadda na faɗa, ni'imar da Allah ya ba su ta cewa shekarunsu kaɗan ne, kuma ɗan adam ya fi sha'awar macen da take da ƙananan shekaru. To me zai sa kuma a ce sai ta fito da tsiraicinta ko kuma ta sa wasu matsatsin kaya? Me yake ƙara mata? Zai ƙara mata farin jini? Zai ƙara mata wata daraja? A'a, zai dai ƙara zubar mata da mutunci, cewa wannan 'yar banza ce, 'yar mutanen banza ce, kuma ina 'ya'yan banza, ga ta faɗi ga sassa. Wannan shi ne, kaga wannan shi yake nuna cewa idan mace ta sa wannan kayan, ba ƙara mata kyau zai yi ba, ba ƙara mata farin jini zai yi ba, ba ƙara mata quality zai yi ba. Me zai ƙara mata? Zai ƙara fito da rashin mutunci da rashin tarbiyya da yake cikin birnin zuciyarta. Kuma wannan yaƙar da aka yi aka ci ta da yaƙi, asalin lamari ɗan adam a ko'ina yake, mace tana da tata daraja da wani girma a cikin zaman taron al'umma. Ina so kai mai sauraro ka ɗauko fina-finai na Turai kafin Yahudawa su samu damar tagalguli, ma'ana kafin Yahudawa su samu damar shiga Turai su cakuɗa da mutane. Ka ɗauko fina-finan Turawa na da, ka ga suturar mace. Ina za ka samu wata mace mai ɗagaggiyar sutura? Babu. Amma fina-finai waɗanda ake da su na wato daga bayan nan, waɗannan su ne lokacin da Yahuda suka samu natsuwa, wato suka shiga cikin Turawa, to shine suka soma wato ainihin a ɓata yaƙar mata ta wannan ɓangaren. Ana cewa abin da ke asalin lamarin, shaiɗan ne ya shiga a zuciyar wani Bayahude, sai ya ɗinka wa 'yarsa kaya. Gafa yadda ake Turai gaba ɗaya, mace in ta sa sutura har sai ta ja ƙasa, gwargwadon darajar ta, gwargwadon yadda kayanta zai ja ƙasa kenan. To sai ya zo ya ɗinka wa 'yarsa kaya ɗagaggu, sai ya ce ta sa ta fita, amma ta duba ta ga yaya mutane suke kula da ita. Me bambanci tsakanin da da yanzu? Da ta fita da ɗagaggun kayayyaki ta dawo, sai ta ce, "Baba, ai mutane suna ba ni kulawa fiye da a da idan na sa kaya ordinary, wato wanda suke gama gari." Wannan shine abin da su mata yake ɗabi'arsu. Na fata mu lura. Wala yadribna bi khumurihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Wannan ita ce al'ada ta mace a ko'ina take a duniya, tana son ta yi calling attention na namiji idan za ta bi wajensa, ma'ana dole sai ta fusge shi, ta ja hankalinsa ta yadda zai rasa natsuwarsa, in ba kallanta ba babu abin da zai sa a gabansa. Wannan shine muradin kowace mace. To amma Musulunci yana nuna mana cewa wannan ita ce ɗabi'ar mace ordinary, amma mace musulma wacce ta samu tarbiyya, new model na tarbiyya da ta shigo wa duniya, to ita ba wannan ce manufarta ba. Ita babu wani mutum, babu wani namiji mai namiji na kirki a gabanta in ba mijinta ba. Ita babu wani mutumin da za ta saurara a duniya in ba mijinta ba. Babu wani wanda za ta nuna masa kwalliyarta in ba mijinta ba. Babu wani wanda za ta nuna masa murmushinta da kuma wata kwarkwasarsa da kuma wani fele nata in ba mijinta ba. Duk wani wanda ba mijinta ba, fuskar shanu take masa. Duk wani wanda ba mijinta ba, kada ya kuskure ya kusance ta, Kada ya kalle ta, ba ta gabansa, ba ta kallonsa, ba ta san Allah ya yi shi ba, da shi da babu duk uwarsu ɗaya. To wannan matan da suka samu sabuwar tarbiyya ta musulunci, to su ne ake so su zama haka. Amma mace ordinary, to dama ga yadda take. Shi yasa Alkur'ani ya fito da tunanin a fili: wala yadribna bi khumurihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Wancan wal yadribna bi khumurihinna ne, wal yadribna bi khumurihinna ne. A waccan ita waccan ay wal yadribna bi khumurihinna na maganar hijabi, amma wannan wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kaga wannan yana nuna natural yadda Allah ya mace, wato wannan shedancin tana tare da shi, sai dai wacce take ainihin wato ta samu wannan sabuwar tarbiyyar da musulunci ya zo da ita. Saboda haka ba za ta rinka kaɗa zananta ba, ba za ta rinka kaɗa kwandagai wa'inda ta sa ba, ba idan ta doso maza ba za ta rinka cin cingam, tana wasa da cingam a bakinta ba, ba za ta yi wani abu wanda zai nuna wato cewa ga mace nan tafi ba. Wannan shi yasa musulunci ya ce idan mace za ta fita baya halitta ta sa turare, saboda shi ma yana cikin abubuwan da suke calling attention na wanda bai san ana zuwa ba. Har ma a cikin turaren akwai wani wai shi kafin sallama. Saboda haka da an doso za a ce wace ce wannan. To duk wannan kaga musulunci yana son ya nuna cewa akwai sabuwar tarbiyya da ya zo wa matan duniya da ita, wacce ta sha bamban da yadda mace take a da. To idan mata suka yi wannan, to za ga cewa ba za su yi ɗagaggun kaya ba, ba za su yi matsatsin kaya ba, kuma ba za su zo suna gwamatsa da maza a hanya ba. A yau abin da ake ciki, a da idan mace ta doso maza, wallahi har sarƙewa take, saboda sai ga kamar ba za ta iya tafiya ba. Amma a yanzu idan mace ta taho, in kai wasa sai ta banke ka, kuma in ta banke ka ce, "Haba ga su malam, baka kallo ne ne? Baka kallo ne ne? Me kake tunanin, me kake?" Haka za ta tsaya ta gaya maka, saboda babu zancen kunyar, babu zancen mutuncin, babu zancen jin tsoron Allah ga wasu daga cikin mata. To amma matan da suke da wannan tarbiyyar, har gobe har jibi, idan lalura ta kama za su fita, to za su yi hijabi, za su suturce kansu, kuma za su bi gefen hanya in tafiya ta kama, kuma ba ruwansu da ƙurawa mazan mutane ido. Amma kin shiga hayis, duk namijin da kika gani sai hayis ta wuce kana. Kin shiga a daidaita sahu, amma daga cikin a daidaita sahun ba abin da yake sai kallon mutane. In kika ga miji, ke ka ce kai ka ce mijinta ne ya bata, take anya wancan ba shi ba ne. To wayannan ababe duka da mata suke a yau, musulunci baya so, kuma yana da suka a kai. Ya kamata mace da taran sun haɗa ido da namiji kawai ta sadda kanta ƙasa. Da zaran kin haɗa ido da namiji, sadda kanki ƙasa, kada ki sake kallon sa. Wannan shi ne abin da musulunci yake so. Amma ki ringa ƙurawa mazan mutane ido kamar mazanki ne suka bata, wannan baya halatta. Wannan shari'a yadda Allah ya ɗora wa maza haka ya ɗora wa mata. Kuma idan kana tafiya za ka ga akwai mata masu mutunci waɗanda wallahi ba za su kalle ka sake kallon ka ba. Akwai marasa mutunci waɗanda in suka kalle kan, wallahi bayan minti ɗayan ka sake dubawa, su za ga suna kallon ka. To ala ayyi halin dai, a wannan bayani yana nuna tarbiyya ta musulunci da ya zo da ita, wacce ta sha bamban da abin da matan duniya suke a kai, wanda shi yasa 'yan barandan Turawa, waɗanda Tura suka ci su da yaƙin tunani, suke ganin cewa wannan suturar da aka ce mata su yi mai yalwa, sutura wacce take mai wato mai nuna mutuncin mace, to kamar ci baya ne. Wannan ba daidai ba ne. Har ma za a ga cewa akwai wani labari wanda wani yake gaya man, wai wata mace ta kai yarta a makaranta, wai yar Kawai ita uwar ba wai karatu ne ya dame ta ba, a'a, wai saboda akwai mata malamai a makarantar sun iya sa kaya, saboda haka su koya mata sa kaya shine kawai yake a gabanta. Saboda idan ta iya sa kaya, ta iya tafiya ta kwalisa, in ta fito maza abin da suke so kenan. To wannan duka magana ce ta wato a rashin tarbiya da rashin kuma sanin meye daurin mace. Tafiya menene tafiya, kwalisa menene kwalisa, daura dan kwali a karkace meye daura dan kwali a karkace, yanga in ana magana meye yanga in ana magana. Duk waɗannan ababen abin da musulunci yake so ki yi wa mijinki. Amma saɓanin ko matar Bahaushe, ita kuma idan aka yi mata kaya, to kayanta na gidan biki ne. A'a, ta caɓa ado ta zauna a gidan mijinta. A'a, ran da duk kaga ana goge-goge ana shafe-shafe, to akwai unguwan anjima. To wannan al'adar ta matan Hausa ba al'ada ba ce mai kyau wacce musulunci yake so. Duk wata basirarki da wani iya adanki da tsabtaki so ake ki yi wa mijinki ya gani. Duk wani iya diresin naki na sa kaya so ake ki yi wa mijinki ya gani. Duk wata iya magana da wata yanga da wata kwarkwasa da kika iya so ake ki yi wa mijinki ya gani. Amma mijin wani dan kin sa masa kaya a mai, mijin wani dan kin masa kwarkwasa a mai, mijin wani dan kin nuna masa ke kaza ce a mai, a banza. Addinin musulunci ba dolan addini ba ne. Duk wani abin da kika sani zai ja hankalin namiji, mijinki ake son ki wace, ba wai mijin wata ba. Na'am.
Waɗansu matan ake musu magana, musamman masu zuwa kasuwa.
Na'am.
Su riƙa cewa ai malamai zuwa na zuwa na su waɗansu daga ciki suna ba su fatawa a kan cewa wai matan sahabbai zamanin Annabi suna zuwa.
Matan kafirai suna mi?
Sahabbai zamanin manzon Allah suna zuwa kasuwa, to saboda haka shi ne abin da
A'a, ai magana ta from A to Z tun da na fara ban yi maganar hana mace ta fita ba.
Zuwa kasuwa.
Ko da zuwa kasuwa, ai da zuwa kasuwa da zuwa asibiti da zuwa prison da zuwa gidan biki duk ɗaurowa take. Duk ɗaurowa take. Abinda dai Qur'ani ya ce, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wannan shine abin da Alqur'ani ya ce. Mace ta zauna a ɗakinta a gidan mijinta sai idan fita ta lalura ta kama. Wannan shine abin da musulunci ya ce. To idan za ta fita, ta fita fita ta mutunci, kada ta fita fitar matan banza, kada ta yi shiga ta ashararan mata. In tana tafiya a hanya, kada ta rinka tafiya irin ta ashararan mata. Idan ta kama za ta yi magana da wani namiji, kada ta yi magana yadda macen banza take wa mutumin banza magana. A'a, macen kirki ce take yi wa ɗan kirki magana. Shikenan, koma menene wannan musulunci bai zai ce a'a ba. Wannan shine. Saboda haka zancen cewa wasu sun ba da fatawa mata suna zuwa kasuwa, ɗaurowa take. Musulunci bai ce mace kar ta je kasuwa ba. Musulunci bai ce mace kar ta je asibiti ba. Musulunci bai ce mace kar ta je kurkuku ba. Musulunci bai ce mace kar ta je gidan biki ba. Amma dai da tsari, a samu bambanci tsakaninta da wacce take ba musulma ba. Wannan shine maganar musulunci. Na malam kaza.
Dangane da wannan matsala da ake magana a kanta.
Na'am.
Na kula cewa su maza suna da nau'i uku.
Na'am. Na'am.
Waɗansu idan matan sun taho, kamar yadda matsalar ta faru, su matan yanzu su suke bin tafiya. To sai wani shi sai ya bi gefe.
Na'am.
Su bi gefen ya wuce wasa.
Na'am.
Wani kuma sai ya tsaya cas.
Na'am.
Sai sun gama shigewa.
Na'am.
Wani kuma sai ya yi kutse kamar inda suke tafiyar shi ma a gabansa ko su kauce su kauce kauce.
Haka ne.
To ana samun matsaloli a irin wannan.
Haka ne.
Don a ƙara bayani mu kanmu mazan mu san irin yadda za mu yi idan sun
Haka ne.
suka ce masu.
Haka ne. To shi dama mutane ai shi yasa ake so a yi ta bayani.
Kuma shi yasa ake so a bayyana me Allah yake so, me Allah baya so. Abinda musulunci yake so, a duk lokacin da musulmi zai fita ya san me ya fitar da shi. A duk lokacin da musulma za ta fita ta san me ya fitar da ita. Saboda haka abinda ake so kullum, inda musulmi za mu tsara kanmu mu karɓi umarnin addininmu a wajen tafiya, a samu mata gefe, maza suna tsakiya. To idan ya zama to yanzu ana da gwamatsa, maza akwai musulmi, mata akwai musulmi, maza akwai kafirai, mata akwai kafirai, maza akwai masu saɓan Allah, mata akwai masu saɓan Allah. To kai da kake son ka kare addininka, a duk lokacin da za ku yi karo da mace, kai maza maza ka kauce, kuma ka kama hanya kai tafiyarka. Ka tsaya tsaye cak sai sun wuce, yana da kyau, amma ka sadda idanka, ka rufe idanka, ma'ana ka zamanto dai ba su kake kallo ba, ko ka shagalta da kallon wani abu can har sai sun wuce. Domin ba za a ce wajen da yake da gwamatsa kamar kasuwa kai kada ka shiga ba, a'a, Allah Allah dai za kai ka san cewa Allah yana kallon ka. Duk yadda za ku haɗu da mace ka kauce, domin baka san kowace iri ba ce, wata fitinan nace so take ku haɗin. To saboda haka kowa, kamar yadda Laraba ke cewa almar'u faqihu nafsihi, kowa shi ya san kansa. Tunda baka da wani tsari dirarre wanda zai iya tsara tafiyar mutane. Misali, inda a ce Hizba ta kafu kafuwa ta sosai, to ai aikin ta ne, duk inda ake da gwamatsi za ta zo ta tsaya, kai mata na ke kuma nan, kai malam dawo nan. To in ana da wannan sai ai haka. Yanzu abin da za ka duba, wani mutum mun taɓa magana da shi a kan sha'anin Makka. Hatta a Makka wajen ɗawafi baya halatta a yi gwamatsi maza da mata, hatta a Makka wajen ɗawafi. Amma saboda harka ce guda biyu suka haɗu. Na farko, rashin karatu da rashin tarbiyya a wajen dukkan musulmi. Na biyu, ba a da wani dirarren shiri na hana hakan saboda matsalolin da ke hakan. Amma ba wai dan Allah ya yarda da haka ba ko kuma yana son haka. Hatta a wajen Ka'aba ɗawafi. Kuma ina son tabbatar maku da cewa abinda ba kwa zato a wajen ɗawafi ana yi. Akwai wanda yake babu abin da yake kai shi wajen ɗawafi sai ya rinka rungumar matan mutane, kamar faɗuwa zai yi, to ba wannan ne muradinsa ba. Wani kuma shafar matan mutane shine abin da ke kai shi. To zo da kaga babu abin da za ka yi sai dai ka yi bayani, mutane su ji tsoron Allah, su kauce wa abin da ke wato ba daidai ba, su aikata abin da ke daidai. Amma da yadda za a yi lamarin ne na wajen Ka'aba yake da wato wahalarwa, amma ba wai dan Allah ya yarda maza da mata su haɗu su cakuɗa ba, a'a, da akwai tsari, mutane suna da ma'ana hukumomin alhazai suna da kyakkyawan organization, tsari na cewa duk mutumin da zai tafi umra ba yawon buɗe ido zai je ba, ba yawon shaƙatawa zai je ba. A samu kyakkyawan linkin da su hukumar da suke kula da tsara mutane a harami. To in aka yi wannan, shikenan za a iya rabawa nan maza nan mata. Magana ce dai abin da ake gudu bata. To in akwai wannan kyakkyawan tsarin, ba za a samu batan ba. To amma da yake harkar agency ya zama to harka ce ta kuɗi kawai, kawai ka zo ka biya ka tafi. Musamman dai yanzu tsarin da Saudiya ta fito da shi yana da kyau, ya sauƙaƙa zuwa umra, amma dai akwai an baiwa ɓangaren Sama wa 'yan Saudiya aikin yi fiye da ɓangaren wato kula da ainihin sha'anin baiwa a ƙa'ir addinin, wato ƙa'idojin addinin kulawa. Ah, to ai yadda aka ce ba za ka je umra ba sai ta kan ejan, shi kuma ejan kawai sharaɗin da aka sa masa ya kai mutumin da zai dawo. Wannan shine most important a wajen gwamnatin Saudiya, kada ka kai mutumin da ba zai dawo ba. Saboda haka koma waye, babu ruwan gwamnatin Saudiya, ta ga dai fasfo na ƙasar kuma a biya kuɗin masauki da transport, kawai za a yi maka biza. Kaga akwai sauran aiki, akwai sauran aiki. To wannan shi ne. Na'am, na'am, na'am.
Zai ji mutuwar da zai yi ko rangwame ko wani abu makamancin sa. Kaga wannan yana jawo masa magana da mata. Sannan su kuma matan wani lokaci sun zo su ta yana dana musu rai.
Warai kuwa, warai kuwa, warai kuwa, warai kuwa. To wannan dai wallahi Alhaji ya san wannan bai da magani, sai dai mutum, sai dai wannan karatun da ake yi shi da ire-irensa, su matan su fahimta, mazan su fahimta. Ai jiya nake faɗa, wani ya zo ya kawo man tambaya akan halin da ya samu kansa a cikin Ramadana, kuma kawai saboda cinikin ne, yana ciniki da mata. Kaga ba san iya abin da aka yi masa ba har ya shiga wannan hali. To saboda haka abu ne babu magani, sai dai kai ta bayanin, eh, kai ta bayanin. Allah ba mu iko da abin da Allah ya ce. To sai wanne? Ali bin Umar. Na'am. Na'am, to.
Hadisin ƙarshe na wannan babu.
Na'am. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يمشي الرجل بين المرأتين. Sai da Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da amince tabbata gare shi yayi hani an yamshi ar-rajul, mutum ya tafi, bainal mar'atayn, tsakanin mace guda biyu. Mata ne guda biyu sun zo, kawai kai ka shiga tsakanin su ka wuce, su wuce. To maza Allah ya ce wannan ba daidai ba ne, sai dai ka koma gefe, yawwa, ka bas yadda suka taho haɗe su tafi haɗe. Eh. Hadithun fil hammam. Wannan duda za ta yi bayani akan wato hammam. To a nan ina so mana tuni da cewa abin da ake nufi da wannan hammam din ba wai hammamu ba ne wanda muka sani na toilet, ban ɗaki, to ba shi ba ne. Mu a nan ƙasar ba mu da alhammam. Alhammam idan kana so ka gan shi, to sai ka je kamar irin su Morocco, a nan za ka ga alhammam. Wani ɗaki ne ake yin sa saboda ainihin wanka. Na taɓa wasafa mana shi. Yana da ɗakuna guda uku. Akwai ɗakin farko, a nan ne ake da wasu kattan tukane, manyan tukane, waɗanda da za ka yanka bijimi in ka zira shi ciki, to sai dai dafu a ciki. To wannan shine ɗakin farko inda ake dafa ruwan. To sai ɗaki na biyu, wanda shi kuma duk da tsiraci da wani abu na wato zafi, to a can yake tafiya, saboda babu tagogi a gurin isassu, saboda zafin a riƙe shi. To sai ɗaki na uku, to sai kuma wajen aje kayayyaki. To idan ka zo wato wannan na farkon, in ka shigo kai minti 5, to ai in ka ga gumin da za ka haɗa, to ni ban ga abin da za ka yi ka yi gumi irin wannan ba. Minti 5 kawai, duk wani dattin da ke jikinka tilas Ya zama to an motsa shi. To idan kai wannan shikenan, sai ka dawo wannan na biyu. To shine za a ebi ruwa da wannan ɗumi-ɗumin da kuma shi ma gurin yana da zafi, shine za a rinka cuɗawa, ana gurzawa, ana gurzawa, ana gurzawa, ana gurzawa, ana zubarwa. Shi ma aka yi kawo minti 10 ko 15, shi ma gumin da za ka yi gurin ya kai. To kana sai a zo guri na uku mai ɗan sanyi-sanyi, inda a nan ne za a sa, in za a sa sabulu, in za a sa waye, to a nan ne. To wannan shine alhammam. Kaga mahaɗa ce ta maza da mahaɗa ce ta kowa da kowa. Yawwa, to wannan shine ake cewa alhammam. Ba ban domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowanne ya san ba a da ban ɗaki, ba a da ban ɗaki. Wani abu da ya zo daga baya, domin idan ban manta ba, a dalilin ma da yasa aka ce a yi hijabi, mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fita suke idan za su biyan buƙata. To wata rana sai dai Umar ya gan suna tafiya, suna ta irin hirar nan ta mata da shewa da menene, ya ce kai dai susuwanci ba ku da ba kwa kyautawa, kuna matsayin matan annabi za ku rinka wannan abu, ba ku san ko su suwaye suwaye ba. Allahumma salli ala Sauda, ashe ta kule. Wallahi in kuna wannan sai na sa annabi ya kulle ku, ba za ku rinka fita ba. Ya za ku rinka zuba wa mutane da mutunci? Ya rufe su da faɗa, ya rufe su da faɗa. Ana dawowa saboda shi kenan sai ta kama abin nan, sai ta kama faɗa, annabi wallahi ka shiga tsakaninmu da Umaru, ya za a ce mutum ka zura mana ido kawai, ka takura mana, ka hana mu walwala, to hana mu fita za a yi? Wai wani abu wallahi siyasa, wai ka hana mu fita. To mu dai ka shiga tsakaninmu da Umaru, ka ji daina shiga harkokinmu, kawai mun fita, to ai buƙata ta fitar da mu. Annabi dai bai ce da ita komai ba. Ana nan ana gama wannan sai aya ta sauka, wa karna fi buyutikunna.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.